A wannan dama kuma 'yan uwanmu da musulmi da a ƙasar Gaza da ke fafutuka da 'yan ta'adda kafirai, Allah ya ba su nasara a kansu. Allah dawo muna da wannan masallaci da 'yan uwanmu musulmi da ke magwarmaya ƙasar Gaza ya dawo gare su. Allah ya dawo mana da shi baki ɗayanmu. Allah ya dawo mana da su. Allah ya ba mu nasara a kansu. Allah ya ba mu nasara akan kafirai a dukkanin inda suke. Allah ɗauka musulunci akan kafirci. Allah ɗauka musulunci akan kafirci. Allah ɗauka musulunci akan kafirci. Har yanzu saƙo kuma yana da saƙo zuwa ga shugabanni. Shugabanninmu ya kamata a ce duk inda muke da kun ji wani abu ya faru kai tsaye ya kamata a ce kun zabura kun yi magana dangane da abin nan. Yanzu abin nan aƙalla an kai kwana nawa ana yi ne, ana ta kishin mutanenmu cikin ƙasar Cote d'Ivoire ba tare da hukumominmu sun yi gaugawar yin magana akan abin ba. An kai wajen kwana nawa ana yi ne. Ka gani. Yanzu da a ce muna 'yan Nijar an nan ke kishin Cote d'Ivoire, darar da abi ya faru, daren nan kana jin an tsawatar an yi magana akan abin nan, abin nan ya tsaya. Amma mu wajen kwana nawa ana ta kishin 'yan uwanmu, ana musu kishin gilla, ana ji musu. Akwai wani bidiyo da na gani, mutum da rai ne gashi nan ana ta datsa ta da adda, ana ta datsa cine ne da adda, ana ta datsa cine ne da adda. Abin ba kyan kallo, wallahi yayi muni. Ya kamata a ce shugabanninmu ku yi kishin mu, ku yi kishin mu a dukkanin inda muke. Da wani abu ya faru gare mu, ku nuna kishi, ku nuna zahin kai, ku yi tsawatar, ku yi magana akan abin nan. Mu muna kishi da ƙasarmu, duk inda muke ɗan Nijar, mu muna kishi da ƙasarmu Nijar. Mu mun gode ma Allah kuma da Allah ya yi mu ɗan Nijar. Saboda ɗan Nijar yau duk inda ka zo ka ce kai ɗan Nijar na, ana kama maka daraja kuma ana ɗaukar ka mutumin kirki. Da haka mun gode ma Allah da wata ni'ima da Allah ya yi muna. Ba a ce babu ɓata gari ba, ba a ce babu, ban ce babu ɓata gari, ban ce babu na ƙwarai ba, ban ce 100% ba mu 'yan Nijar mutanen kirki na. Amma ina yi ma kanmu kyakkyawan zato, 80% zan ce mu duk inda muke masu kishin kaina, masu neman halaliyan muna zuhan mu, mu yi kasuwanci, 'yan aiki na mu yi aiki, ba ruwanmu da harkar sata ko kidnapping ko mafiya da sauransu. La, ba mu san wannan ba. Ban ce babu ba, amma 80% kun san ku sai mu ce alhamdulillah. Cikin kashi 100, kashi 80 duk masu ƙawazuccinsu duk inda suka zo na su nemi halaliyarsu, kun san ku sai mu ce alhamdulillah. Ba kamar sauran ƙasashe ba da muke gani masu nan. To da fata Allah wurin sarkin sarauta Allah ya tsaisuwa da nan wannan abu da ya faru Ivorian, Allah ya tsaisuwa da nan. Ivorian ba yau muke da alaƙa da ku ba. Muna da alaƙa da ku ta maƙwabtaka, ta kasuwanci, ta haɗa jini. Muna da alaƙa da ku mai ƙarfi. Bai kamata a ce ku yi saurin ɗaukar hukunci da hannunku dangane da faruwar wannan abin ba. Allah ya kiyarsar. Ko da yake ina ganin bidiyokin nan suna yawo suna neman gafara su yi kuskure game da abin da ya faru. To Allah sai su da nan. Da tuntunu tashin hankali, Allah a cikin sarauta ya ƙara yi mana nesa da su a ƙasashenmu na musulmi. Allah ɗauka musulunci akan kafirci. Har yanzu kuma yana da wani ɗan saƙo zuwa ga shugabanninmu. Shugabanninmu, ya kamata a ce ku yi mana wani tsari wanda za mu rage yawace-yawace, za mu zamna cikin ƙasarmu mu dogara da kanmu ba tare da mun je wata ƙasa ba. Ana yi mana kishin kiyashi, ana yi mana kishin gilla, ana yi mana wulaƙanci, ana musguna mana. Ya kamata a ce kun yi mana, kun buɗe mana da wata hayya ko hanyoyi wanda za mu tsaya cikin ƙasarmu mu dogara da kanmu, kamar yadda sauran 'yan ƙasashe da dama muke ganin sun zamna cikin ƙasarsu suna harkokinsu na yau da kullum.
Ba a ce ba a hita ba, amma majority mu 'yan Nijar muna hita sosai ƙasashen waje fiye da sauran ƙasashe yadda suke hita. Me ya kamata shugabanninmu, ya kamata ku yi kishinmu, ya kamata ku yi kishinmu, ku tausaya muna, ku sa mana hanyoyi wanda za mu dogara da kanmu a cikin ƙasashenmu. In ma ba a yi mana hanyoyi ba, abinda nika roƙo gare ku shugabanni, ya kamata a ce duk wanda adda ɗan abin hannun shi, kabu-kabu ta yake yi, a sauwaƙe mai. Takardar da duk bata zan dole ba, a daidaita na yake yi, a sauwaƙe mai. Takardar da duk bata zan dole ba, da Allah a sauwaƙe ma mutane su, da Allah a bar su su nemi halaliyarsu. In mutum ya yi farmi ne, shi kenan, a sha mai lahiya ta shi nemi halaliya ta yi. Ƙasa ta yi ta babu abin da ya so gwamnati banci a bashi lafiya ya nema, ya ci, ya sha, ya kwanta lafiya, ya tashi lafiya. Abin da yake buƙatar gwamnati tsaro, a sama mai tsaro, ruwan sha, huta, shikenan. Yanda Allah ya kamata shugabanninmu ku sauwaƙa muna takardar da duk bata zan dole ba, a sauƙaƙa ma 'yan kasuwa ita, a sauƙaƙa ma masu adaidaita, masu kabu-kabu, masu taksi, a sauƙaƙa musu ita. Mutum ya yi farmi ne a bar shi ya je ya nemi halaliya ta yi. Amma za ga wata takarda ba ta ƙasa ta ba ma, ba ta ƙasa ta ba, ba ta zan dole, amma za ga an takura mutum ita. Ƙarshenta mutum ya hita ya sha rana, ya yi yawo, ya yi yawo, ya cika moto ne da esansi, ya yi yawo, ya yi yawo, bai samu komi ba, ɗan esansi ya ƙare, kuɗin da ma zai sa esansin nan sun gagara gare shi. Za a tare shi a ce wata takarda ake so gare shi, in bai da ita za a amshe mai moto ne, ko za a ci shi tara, ko amshe mai moto ne a kai shi a aje shi. Kuma alhali neman ga sai radda duk aka hita na aka nemo za a samu na ci, radda duk ba a nema ba a samu na ci. Saboda Allah, an ga kun so a zamna lahiya, kun tausaya mutane haka? Babu. Da Allah ku tausaya mana, shugabanninmu 'yan Nijar, ku tausaya mana, muna da ƙawa zuci, muna da kishi na mu nema. Ku tausaya mana. Bai kamata ba a ce mutum na neman halaliya ta riƙe mai ɗan moto ne ko taksi ta yi kwana 3 aje yana nan zaune bai da abin yi, kun bai da abin da zai zuwa shiyo belinta. Gaskiya ya kamata a gyara, a tausaya mana. 'Yan kasuwa su ma masu hita su sayo kaya, a sauwaƙa musu, a sauwaƙa musu wajen harkar duwan, a sauƙaƙa mana. Mu samu ma mu ci gaba kamar yadda muke ganin sauran ƙasashe sun ci gaba ta fannin kasuwanci, ta fannin ayyukan hannu. A taimaka muna, ku kama muna. Duk ƙasar da mutanenta suka ci gaba ta fannin kasuwanci, ta fannin ayyukan hannu, wallahi tare da sa hannun shugabannin nan su aka kama musu, aka sauƙaƙa musu wasu abubuwa wanda ba su zan dole ba a yi, aka sauƙaƙa musu su. Yau sai ka hito ka nema abin da za a taya a ci yau, an amshe maka ɗan motan ka ko taksi ka, an zo an kile ta kwana 3, 4, sati baka da abin da ka yi belinta. Saboda Allah, ni aka so ka yi? Sata aka so ka yi? Ko fashi da makami aka so ka yi, ka hita daji ka ɗauki adda ko gatari, ka je ka samo abin da za ka ci da iyalinka? Kun gani, bai ba. Da Allah ku kyauta mu. Ina fatan wannan saƙo nawa ya zo zuwa ga talakawan Nijar da shugabannin Nijar. Allah ya kama muna, Allah ya muna jagora, Allah ya zamnar da ƙasar mu lafiya, ya kwantar da ita lafiya, ya tadar da ita lafiya. Fitintunu da tashin hankali da rigingimu, Allah in cikin sarauta kai muna nesa da su, Allah kai muna kariya da su. Allah ka tsare mu, Allah ka ba sojojin mu nasara akan 'yan ta'adda a dukkan inda suke. Allah ka ba sojojin mu nasara akan 'yan ta'adda a dukkan inda suke, na gida da na waje. Allah ka muna jagora. Allah ka sa mu shugabannin mu albarka. Allah ka albarkaci shugabannin mu. Allah ka ba su iko yin adalci da gaskiya da riƙon amana. Allah ka sa su yi adalci. Allah ka sa su riƙe amana dangane da nauyi da amana da Allah ya ɗora musu a kanmu. Ina ma kowa fata alheri. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta idan wannan bidiyo namu ya burge ku, ku danna muna like da sharing zuwa ga 'yan uwa da amina arziki, kuma muna nan muna dakon ra'ayoyinku. Gode.